الصالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yanzu muna cikin Suratul Baqara. Mun tsaya wancan sati, mun tsaya aya ta 242. Yau za mu ci gaba da 243. Faɗan Allah subhanahu wataala: alam tara ila allazina kharaju min diyarihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah subhanahu wataala yake cewa: alam tara ila allazina kharaju min diyarihim. Shin baka gani ba, ya annabin Allah, zuwa ga mutanen da suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, suna masu yawa, hadar mauti, dan tsoron mutuwa suka bar gidajensu? Faqala lahumullahu, sai Allah ya nuna musu kudarar shi, ya ce: mutu, ku mutu. Summa ahyahum, sannan ya raya su. Inna Allah la zu fadlin ala nas walakin aksar nas la yashkurun. Allah mai falala ne ga mutane, sai dai mutane ba su cika gode ma Allah subhanahu wata'ala ba. Kina wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyi guda biyar waɗanda cikin Suratul Baqara Allah ke nuna ƙudurar shi ta da ikon shi ta cewa yana iya raya matacce bayan ya rasu. Aya ta farko ita ce faɗa Allah subhanahu wata'ala cikin kissan bawan Allah na wanda aka kashe shi, kissa Annabi Musa: wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Wannan aya ta ce ta biyu wadda ke nuna ƙudurar Allah subhanahu wataala akan cewa Allah yana iya raya mutum kuma yana iya kashe shi, yana iya raya shi a wannan lokaci. Wannan bayan Allah wasu bayan Allah ne wanda Allah bai sanar da mu su wane ne ba, babu hadisi ingantacce wanda ya faɗi ko su wane ne, kuma babu aya a nan. Aya Allah bai nuna cewa wasu ne daga cikin ƙabila kaza ko wasu ne kaza. Allah yana nuna masu cewa wasu ne suke ikirarin cewa sun bar gidajensu don gudun mutuwa. Me yasa suka bari? Ta'uni ne ya same su, jihadi ne ba su so, ko mutuwa ce ta ratso garin? A'a, su ba su san mutuwa dai ne. Allah subhanahu wataala ke nuna musu kudurar shi, bari ya karɓi ransu, bari su mutu din in suna gudunta. Aina ma takunu yudirkul maut, duk inda kake Allah zai iya iske ka, mutuwa za ta iske ka, ba za ka iya tsere mutuwa ba. Allah ke cewa: alam tara ila allazina kharaju. Kalma alam tara kalma ce wadda Allah subhanahu wataala yana amfani da ita game da izina, yana son ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya maido hankalin shi kan wata kan wani wa'azi, ba wai yana nuna cewa ba yana gani da idon shi, tunda kalmar tara tana ana amfani da ita akan unzur, ka duba. Mun fahimta? To amma malamai ke cewa duk inda ka ganta cikin Alqur'ani za ka ganin abin da zai biyo bayan ta ila ne. Alam tara ila allazina, duk inda ka ga ta zo za ka ga kalmar da za ta harafin da za biyowa baya zuwa ila ne. To yana nuna cewa ka duba abin ya zanto wa'azi gare ka, zuwa ga mutanen da suka fita daga gidajensu dan suna tsoron mutuwa, ba su son mutuwa. Wa hum ulufun, kalma uluf malamai sai maganganu guda biyu. Uluf jami'i ne na alf. Mun fahimta? Wasu ka ce wa hum ulufun, a suna masu hankali, ma'ana masu natsuwa, kuma tunaninsu haɗe yake, magana su haɗe take, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Kenan kansu haɗe yake. Mun fahimta? Amma maganar da ke ta rinjaye cewa ulufun jam'i ne na alf, mutane ne masu yawa. Hadaral mauti, sun gudu ne dan tsoron mutuwa. Faqala lahumullah, sai Allah ya umarni ya ce su mutu. Mana suna inkarin ba su son abin, sai Allah ya yi umarni ya ce su mutu. Sun ahyahum, sannan sai ya raya su dan ya nuna musu kudirar shi, ya iya kashe su kuma ya raya su a wannan lokacin. Saboda me? Allah subhanahu wataala idan ya so abu, za a rada bi shay'in an ya kula kun fayakun, in ya so abu ne kawai zai ce kun, duk kowa ma ya mutu. Mun fahimta? Allah ke cewa inna Allah lazu fadla al nas, lalle Allah subhanahu wataala mai falala ne ga mutane, walakin aksar nasi la yashkurun, sai dai mutane ba su gode ma Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah subhanahu wataala ke cewa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Wa'lamu, ku san cewa anna Allah samiul alim, Allah masani ne kuma mai ji ne. To wannan aya wasu malaman suka ce tana da alaka da aya da ta wuce baya, cewa waɗanda suka gudu don gudun mutuwa sun gudu ne don kasu ta su yi jihadi a kashe su, saboda an san cewa duk aka ta yi jihadi kashe mutane ake. Allah ke cewa qatilu fi sabilillah, maimakon ku yi gudun mutuwa da Allah ya kashe su kuma ya raya su, sai ce dan haka ku je ku yi yaƙi fi sabilillah. Wa alamu, kuma ku san cewa Allah yana sane, ya san halin da kuke cewa, alimun kuma ya sana, yana da ilimi, yana ji kuma yana da ilimi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ramci qardan hasana, ranci kyakkyawa, fayudha'ifahu lahu, ya linka mishi adhafan kasira, linkin balinkin. Wallahu yaqbid, Allah yana karɓa, wa yabsutu, kuma yana wasa'awa, yana yalwatawa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ne kowa zai koma. Wani aya malamai suka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba Allah rance, rance mai kyau? Rance mai kyau, menene rance mai kyau? Ka ba da ta hanya halal kuma ka ba da da kyakkyawan niyya, shi ne qardan hasana. Mun fahimta? Ka ba da kyakkyawan niyya, sannan kuma ka ba da dukiya ta halal. Sai ta haɗa wannan sharuɗa guda biyu, dukiya ta halal, sannan kuma ya zanto da kyakkyawan niyya, shine qardan hasana, kyakkyawan rance da ka ba Allah subhanahu wataala, rancen amma ya zanto mai kyau. Yaushe ne za ya zamanto mai kyau? Sai ya zanto da zuciya tsarkakakkiya da kyakkyawan niyya, sannan kuma dukiyan ma tsarkakakkiya. Fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, Allah zai linka ma mutum linkin balinkin. Nan wurin ba a faɗi linkin nawa za a baka ba, amma ayar da ke gaba ta nuna cewa za a linka maka har so 700. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Allah subhanahu wataala ke cewa kwatankwacin wanda ke ba da dukiyar shi fi sabilillahi, kwatankwacin mutumin da zai shuka kwaye gero ne ko kwaye abin shuka, idan ya fito sai ya fito ya yi zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya ko da sanda, sai ya zanto Kowace ce ta yi ɗa ƙwaya ɗa 100 kenan, guda bakwai ɗaya ka bada, amma da ta tashi hitowa sai ta hito guda nawa? Guda bakwai. Guda bakwai nan kuma sai aka samu kowace ce ta samu ƙwaya 100. Kaga 100 100 so bakwai kenan. Kenan adafan kasira, malamin ke cewa waccan ɗarin bakwai ita ce fassarar wannan aya. In Allah ya so kuma zai linka maka fiye da ɗarin bakwai. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala yana amfani da kyakkyawan niyyar ka lokacin da ka bada. In ka bada da kyakkyawan niyya, Allah zai linka maka sau 700. In Allah ga kyakkyawan niyyar ka, zai fi ɗarin bakwai. Kamar da hadisi ya tabbata, hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin qudsi, idan Allah ke cewa idan mutum ya bada sadaka, Allah subhanahu wataala zai linka mai. In ya bada da kyakkyawan niyya, zai linka mai so 700 ko fiye da haka nan. So 700 ko fiye da haka nan. Kenan kaga wannan yana adafan kasira, bai tsaya 700 ba kadai, zai iya tsaya 700 kamar da wacce aya ta nuna, zai iya linka 700 ya huce kwatankwacin yadda niyyarka ta bada. Yaya ne niyyarka, yadda buƙatuwa take ga wanda ka ba, yadda kuma ka samu wanda ka ba farin ciki, sannan kuma kai ɗin yadda ka bada ba tare da kana gudun talauci ba. Mun fahimta? Wani hadisin ya bada fassaran cewa yaushe ne mutum zai sadaka da kyakkyawan niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ya bada yana me, yana da ƙarfin shi, shahih, yana da ikon shi, kuma yana gudun me, baya gudun talauci. Ya bada da ƙarfin shi, ina cikin ƙarhi na, da ƙarhi na lahiya lau, ba ban da lahiya ba, sannan kuma na bada ne ba ina gudun ka in talauci bane ba. Mun fahimta? Da kyakkyawan niyya na bada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wace sadaka ce tafi, yace mutum ya bada sadaka yana mai lafiyar shi kuma ba yana gudun talauci. Wanda ke gudun talauci yana tsoron in na bada zan talauci, to zan bada abin da na ga dama ne, zan bada iyakacin abin da nake da shi. Ina da jikka 10 cikin aljihuna, sai in ɗauki dala 5 in bada. Shi nake in na bada jikka 5 ko jikka 10 gaba ɗaya, to me za na samu? To Annabi ke cewa kyakkyawar sadaka ita ce ka bada kana mai ingantaccen jikinka, sannan kuma kana mai me, baka gudun talauci. Sai Allah ce:
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wataala yake ce: alam tara ilal mala'i, shin baka ga wasu mutane ba, baka lura ba, baka hankalta game da wasu mutane min bani Isra'ila, wanda almal'u jami'i ne na jama'a, mala'u jama'a, nafar jama'a, duk wannan suna nufin cewa baƙi, runduna, jama'a tare. Shin Allah ke cewa ba ka lura game da kissar wasu bayan Allah min bani Isra'ila, wanda suna cikin ƙabilar bani Isra'ila? Shine bani Isra'ila, kamar da muka fassara baya, nisba ce zuwa Annabi Yaqub. Isra'il shine Yaqubun karan kanshi. Mun gane? Bani Isra'ila zuriyar da suka fito, tsatsan da suka fito ƙalƙashin shi Annabi Yaqub. Mun gane? Allah ke cewa min ba'di Musa, wanda sun yi rayuwa ne bayan Annabi Musa ya shuɗe. Iz qalu li nabiyyin lahum, sai suka ce ma annabin su. To nan wurin kaga Allah bai nuna mana wani annabi bane ba. Isra'iliyat muka duba cikin tafasir suna faɗan wannan ya ce annabi kaza, wannan ya ce annabi kaza. Babu dai annabin, a taƙaice ba annabin da muka sani bane ba. Kuma annabi sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala bai kawo mana cewa wani annabi bane ba. Cikin annabawa akwai wanda an gaya mana kissar su, mun san su, mun san labarin su, an san sunan su. Akwai wanda kuma Allah subhanahu wataala bai gaya mana ba. Minhum man qassasna alayka wa minhum man lam naqsusuhum alayka. Akwai wanda muka gaya maka labari, akwai wanda kuma mu gaya maka labarin su ba. Kawai a dunkule an ce ma dai akwai annabawa. To wannan bawan Allah sunan shi bai bayyana ba cikin Alqur'ani.
Annabi ne daga cikin annabawa, kuma ya rayuwa ne bayan Annabi Musa, kuma cikin kabilar Bani Isra'ila. Mun fahimta? Iz qalu li nabiyyin lahum, suka ce ma annabinsu, ib'as lana malikan, ka turo mana wani shugaba, sarki. Mun gane? Nuqatil fi sabilillah, ya mana jagora da mu je mu yaki fi sabilillah. Mun fahimta? Su kwaɗayi suke su je su yaƙi, to amma suna son a sa musu annabin su, suke cewa ya je ya ƙirƙiro musu wani shugaba wanda zai jagoran su a tai ayi yaƙi. Nuqatil fi sabilillah, mai yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah. Qala hal asaytum in kutiba alaikum alqital, shin kuna ganin kuna da tabbas cewa in aka farlanta muku yaƙi kuna iya yi? In kutiba alaikum alqital alla tuqatilu, muna gudun kada a sanya muku, a farlanta muku wannan yaƙin kuma ku kasa. Saboda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, za ka cewa kana son kaza, kana son kaza, abun gabaki, amma idan aka farlanta ma kuma sai abun ka ga ka kasa yin shi. Alam tara illazina qila hum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka. Lokacin sahabbai suna ta cewa a farlanta musu yaƙi, a farlanta musu yaƙi, Allah ke cewa kuffu aydiyakum, ku da ku kama hannuwanku ku tsaya, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Suka yi ta matsa. Falamma kutiba alaihim qital tawallaw, falamma kutiba alaihim qital idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati la aw ashadda khashya. Lokacin da aka farlanta musu sai ga kuma suna ta tsoron mutanen, suna ta tsoron yaƙin, ko kuma fiye da su kwatankwacin fiye da tsoron Allah. Mun fahimta? To wannan ɗabi'ar ɗan adam, lokacin da ke son abu kaza sai ce a sa shi, a sa shi, amma idan aka farlanta mai sai abin yayi tsanani. Allah ke ce hal asayatum in kutiba alaikum alqital, shin kuna ganin cewa kuna da tabbas cewa in aka farlanta muku yaki, Allah tuqatilu, kada ku ja baya ku kasa? Mun gane? Allah ke cewa menene?
Qalu wa ma
Qalu wa ma lana alla nuqatil fi sabilillah, wa ma lana alla nuqatil, me za ya hana mu mai yaƙi? Wa qad ukhrijna min diyarina, ga mu an fitar da mu daga gidajenmu, an kore mu daga gidajenmu, wa abna'ina, da yaranmu, me zai hana mu yaƙi? Mu yanzu ai babu abin da ya rage mana, kawai a ta yaƙi kawai, tun daga ya an fidda mu daga gidajenmu, kuma an fidda ƴaƴanmu daga gidajensu. Kenan kaga in ba yaƙin ba, ba abin da za mu iya yi. Wasu malaman suka nuna cewa sun faɗi wannan magana cewa su yanzu yaƙin kawai ya rage suke buƙata. Wasu suka ce a'a, a farlanta mana yaƙin nan dan in muka yi wasa to kafiran nan za su zowa su fidda mu da mu da 'ya'yanmu daga gidajenmu. Kenan dan haka gara mu je mu yaƙin kafin a kawo mana hari, mu je mu yi ƙoƙari mu kare dan ka abin ya zo mana. Mun gane? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da aka farlanta musu wannan yaki, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Wallahu alim bisalimin, Allah masani ne ga azzalimai. Ka riga ka ce ma Allah ya muka kaza, sai da ya muka kuma ka koma baya, wannan kayan zalunci. Mun gane? Daga cikin abinda ka juya baya bayan an farlanta ma yaƙi, wa tawalli yawm zahaf, yana daga cikin manyan manyan zunubai. An aka farlanta maka yaƙi, aka ce kun zo hilin yaƙi, to babu magana komawa baya. Mun fahimta? To su da su aka farlanta musu yaƙin sai kawai suka juya baya, sai kaɗan daga cikin su. Allah ke cewa Allah shine mafi sani akan azzalimi. Sai Allah ce
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Ai tunda suka jawo mu kansu yaƙi, to yaƙi ya tabbata sai an yi shi. Wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan annabi nasu yake cewa inna Allah qad ba'asa lakum, lalle Allah ya aiko muku Taluta ya zanto malikan, ya zanto shine shugaba ga tahiyya yaƙin ku. Tunda kuka nema to sai an yi. Allah subhanahu wataala ya aika Talut. Talut shi ma nan malamai sun yi maganganu game da wane ne shi, a wace ƙasa yake. To kaga duk wannan dai nan ayoyi duk su yi bayani ba. Abinda ta kamata mu sani cewa Taluta Shugaba ne na masu yaƙin wasu al'umma da suka yi zamani lokacin Bani Isra'ila. Mun fahimta? A wani lokacin wani annabin da ba a sanar da mu wani annabi ba ne ba. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina, ta yaya za a sanya shi ya zanto shine shugabanmu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, kuma mu muka cancanta ya zanto mu ne masu shugabanni, cikin mu ta kamata a zaɓa, ba a je a zaɓo wani can ba. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, ga shi ba a bashi dukiya ba, bai da wadatacciyar dukiya. Hujja ta farko kenan, baya da kuɗi. Mun fahimta? Walam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allah astafahu alaikum, sai annabin ya ce Allah shine ya zaɓo shi gare ku, kuka ce a aiko muku, kun yi tunanin an zaɓe shi cikin zuriyarku, sai Allah ya zaɓo wanda yake so. Shi na farko, inna Allah astafahu alaikum, Allah shine ya zaɓo shi na farko kenan. Wa zadahu bastatan fil ilm, Allah ya samu shi wadataccen ilimi. Dole ne a samu shugaba mai ilimi ta yadda za a yi sanin abin da ya kamata in za a tahiya. Wal jism, kuma Allah ya bashi ƙarfan jiki. Kaga duk wannan siffa ce ta wanda za ya jagoran rundunar yaƙi, ya zanto yana da ilimi ta yadda za ya riƙa sanin abin da ya kamata. In kun hito ta nan, to kafiran nan za su tarbe mutana, mai tsari, mai hikima, ya zanto mai hikima ne. Mun fahimta? Idan ya zanto baya da hikima, to za a tahiya yaƙin ba za a zuwa ko ina ba. Muna tana da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid bin al-Haris da Ali dan Abi Talib da Khalid bin Walid, ya tura su zuwa ina? Zuwa wani yaƙi daga cikin yaƙin da aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tafi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya musu nasiha, ya ce in za ku taya, Zaid bin Haris shi za ya riƙe tutar tahiyan nan, idan ya yi shahada to a ba Ja'far dan Abi Talib, idan ya yi shahada a ba wa Ali dan Abi Talib, idan ya yi shahada a ba wani, idan ya yi shahada a ba wani. Mun karanta hadisin cikin sahihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wane ya yi shahada to wane ya zanto shi zane. Kaga daga nan aka ce Zaid shine za ya zanto shugaban yaƙin, kuma ya riƙe rindina, ya riƙe sanda, ya zanto shine ke riƙe da tutar yaƙin. Annabi ya ba su wasiya, ce in wane ya yi shahada to a ba wani, in wane ya yi shahada a ba wani. Ko da aka je aka fara yaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, amma yake musu gid din, yake cewa to ga can an fara yaki, ga wane can har an kashe shi ya shahada, wane ya ɗauki ya karɓi tuta, wane an kashe shi ya shahada. Ƙarshe Khalid bin Walid ya ga cewa duk za a kashe waɗannan mutanen gaba ɗaya, sai ya anshi tutar ne ya riƙe ga hannun shi. Yanzu ya duba ya ga taron waɗancan mutanen sun yi su yawa, za a kashe su gaba ɗaya da shi da mutanen da suka taho. Sai ya zaunar da su ya shawara tsakanin ya su ya su. Kaga Zaid, Khalid bin Walid baya cikin waɗanda aka ce in wane ya shahada a bawa, in wane ya shahada a bawa. Ƙarshe shi yana cikin su, amma da yake Allah ya bashi hikima, da ya ga cewa za a kashe mutanensu, sai Khalid bin Walid ya anshi tutai, ya koma ya shawara su, ce mu koma garin Madina mu zauna mu yi shawara, mu ƙara yi shiri, mu zo mu haɗa mutanen nan. A yanzu halin da muke, in muka haɗa musu matsala ne, sun iya halakar da mu gaba ɗaya, amma mu koma mu ƙara yi shiri. Annabi yana Madina yake cewa ga zaki ne daga cikin zakin Allah ya anshi tutai. Daga Madina ya san cewa tuta ta koma ga hannun Khalid, sai ga sun dawo sun ƙara shiri kuma sun koma. To kaga wannan ana son mai hikima. Khalid bin Walid da ya anshi tuta sai ya ce a yi shawara a koma gida, a je a ƙara yau shiri, saboda in aka tai haka za a ta kashe su gaba ɗaya, a koma ba kowa. Mun fahimta? To kaga nan wurin Allah ya bashi zirhin ilimi, sai na ya bashi ƙarfafan jiki. Kaga ba abu ɗaya Allah ya bashi ba. Zadahu basatan fil ilm wal jism. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkin shi ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ilimi. Allah subhanahu wataala ya san hikimar da yasa aka zabo Taluta aka aza shi ya zanto shugaba, ba ku ba, ba a zabo daga cikin ku ba. Ko kuna ganin cewa kuna da dukiya, kuna ganin cewa shi ba ya da kuɗi, ba shi ta kamata ba, ba dan ba irin su ba ne ta kamata su zanto suwa ne. To ka san so da yawa sai ka ji ana cewa irin su wani ba su ba ta kamata a ce sun zanto kaza, inda wani ne. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin kafiran Makka.
Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna allazina kafaru. Lokacin da ake ba su kafiran Maka labarin cewa za a aiko wani annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta yakowa, suna ta cewa akwai wani sabon annabi za a turawa. Falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da su wanda aka aiko musu wanda suka sani, suka gan shi, kafaru bihi, sai suka juya mai baya, saboda ba irin shi ta kamata ba. To su ma nan wani ganin ke ba irin shi ba ne, ba irin su Daluta ba ne ta kamata ba shugabancin. Mun fahimta? To shi ko Allah subhanahu wataala akwai hikima. Inna Allah wasi'un alim, Allah yana da wa yalwa ilmi, ya san hikimomin da ya sa ya haka nan. Sai Allah ce:
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Da suka riƙa yin gardama suna ganin cewa ba Ɗaluta ya kamata ba, sai Allah subhanahu wataala saukar da aya cewa su sani cewa daga cikin alamomin cewa shi ne ya cancanta, kuma shi ɗin shugaba ne mai hikima, daga cikin alamomin shi za ku ganin cewa ya zo da wata akwati. Allah ke cewa wa qala lahum nabiyuhum, annabin nan nasu ya ƙara ce musu inna ayata mulki, daga cikin alamomin cewa shi shugaba ne na ƙwarai, an yi a ce kuma tabutu fihi sakina, za ku ganin cewa ya zo muku da tabut. Tabut shine akwati, akwatin da zamanin Annabi Musa da Harun suke rubuce-rubuce na Attaura da su da wasu masail, sai su sanya cikin wani akwatin sai su kulle. To wannan bawan Allah, kamar yadda kissa ta tabbata cewa su waɗannan mutanen na wannan annabin sun kasance lokacin da Annabi Musa ya shuɗe, yadda tarihi ya ba da cewa tsakanin wannan annabin da Annabi Musa fatara ce mai tsawo, amma Annabi Musa ya bar akwati wanda ya riƙa zuba littattafan shi da komi da komi na Attaura da sauransu. To yana zubawa ciki yana kullewa, haka haka Harun. To wannan akwatin, duk wani shugaban da za a tahiya yaƙi tun lokacin Annabi Musa yana tahiya ne, tun lokacin Bani Isra'ila yana tahiya ne ya aza ta gaban shi. Shine shugaban yaƙi zai aza ta gaban shi. Idan aka ci ku da yaƙi za a ƙwace wannan akwatin, idan kuka ci da yaƙi za ku dawo da akwatin ku gida. Mun fahimta? Kamar 'yan wasa ne sun tai da kofi, in aka ci su da yaƙi, aka ci su da wasa, su baro kofin can, in kuma sun ci su dawo da kofin su. To wannan akwatin suna tahiya da shi ne, shugaba zai aza shi gaban shi. In ya aza shi gaban shi, in aka ci su da yaƙi za a ƙwace wannan. To su bayan Annabi Musa ya shuɗe, bayan Annabi Harun, sai aka samu wasu daga cikin wancan lokacin aka samu wannan akwatin, aka ci su da yaƙi, aka ɗauki, aka ƙwace wannan akwatin, yanzu ba ta hannunsu. To yanzu kuna son ku tabbatar da cewa shi shugaba ne, kamar yadda can duk wani shugaban yaƙi yana zauwa da wannan akwatin. To wannan akwatin ita dai ɗin dai da kuka sani da aka kwato ita ɗin dai, to za ku ganin cewa in kuna son ku tabbata ku yarda cewa shi ne, to za ku ganin shi ya zo da wannan akwatin. Mun fahimta? In kuka gan shi da wani akwatin yanzu ku yarda cewa shi shugaba ne. Shine annabin sai yake cewa wa qala lahum nabiyuhum, lalle annabin sai ya ce inna ayatu mulki, daga cikin alamomin mulkin shi cewa shi shugaba ne, an yi a ce kuma tabutu fihi sakina, za ku ganin cewa ya zo muku da akwatin nan, akwatin nan kuma fihi sakina. Sakina nan ma malamai suka yi bayanan su, wasu suna ganin cewa sakina asalin ma'anarta cewa natsuwa da imani da tauhidi. Kenan duk wani annabi za a ganin cewa Allah yana arzuta shi da cewa annabi ne nagartacce, mai imani, mai tauhidi, mai natsuwa, in za ya tafi wurin yaƙi baya da fargaba. To wannan bawan Allah shi ma in ya zo, za ya zo muku da wata akwati, sannan kuma ku gan shi, za ku gani shi yana da natsuwa, bai da tsoro, bai da fargaba. Shine sakina. Sakinatun min rabbikum, daga Ubangijinku Allah subhanahu wataala zai arzuta shi da wannan. Me zai faru? Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, za ka gan cewa aka buɗe cikin akwatin nan za a samu sauran abubuwan da zurriya Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari ciki. Allah ke cewa tahmiluhul mala'ika, wannan akwatin za ka ganin mala'iku za su ɗauko ta su kawo wuta gaban shi. Kaga ba da ita za ya zauwa ba ya ɗauko ta da kanshi, ba makarraban shi za su ɗauko ta ba, a'a, mala'iku za ku gani.
Malamai ke cewa za a ga cewa ga akwatin nan na tahiya, amma ba a ganin mala'iku. Wasu malamai suke cewa a'a, tunda Allah ya ce mala'iku za su ɗauko ta, za a ganin mala'iku ga sunan sun taho da akwati sun zo sun aje gaban shi. Mun fahimta? Wanda suka bi zahirin ma'ana aye cewa tahmiluhul mala'ika, mala'iku za su ɗauko ta gata nan. Wasu suka ce a ai mala'ika ba a ganin shi a nan duniya, ba a ganin shi a nan duniya, sai dai ku ga cewa ga akwatinan ta taho, wa ya kawo ta? Mala'iku suka ɗauko ta suka aje. Shine tahmiluhu mala'ika. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle wannan akwai ayoyi da wa'azi da abun lura ga mummunai, ga wanda ya imani cewa ya tabbas ya san cewa Allah mai iko ne akan komi. Za a ga wannan akwatin ta zo kuma da komi da abin da Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce:
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Taluta ya taho ya rabu da wa'ancan mutane, ya taho tare da rundunar shi. Fasala kharaja kenan. Falamma kharaja Talut, lokacin da Taluta ya hito ya bar wa'ancan mutane ya taho da rundunar shi wanda za a tahi a yi yaƙin kafirai, tunda sun ce a roƙa musu, a ayyana musu, a nuna musu shugaba wanda za a taya a yaƙi fi sabilillah. Allah ya riga ya sanya Taluta shine zai zanto shugaba. Kuma Talutan nan Allah ya ba shi siffofi ta wadda za ku gane cewa lalle shugaba ne. To yanzu Taluta ya taho da shi da jama'a shi za a taya yaƙi. Falamma fasala Talutu bil junudi, lokacin da Taluta ya to za ya taya da jama'a shi na yaƙi, qala inna Allah mubtaliikum binar, ya fara musu abin nan, ya ƙada musu sharɗa cewa lalle Allah zai jarabce mu da wasu ruwa nan gaba, za mu gamuwa da wasu ruwa, binahar, da ruwa. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha wannan ruwan, za mu haɗuwa da wasu ruwa nan gaba, duk wanda ya sha wannan ruwan falaisa minni, baya tare da ni, ba zai bi na yaƙi ba. Mun fahimta kenan? Ɗalutu tun kafin a fara yaƙi ya ce to wannan tahiyya Allah zai jarabce mu ya nuna mana wasu ruwa nan gaba, kan wanda ya suke sha wannan ruwa, duk wanda ya sha wannan ruwan to ba zai bi na yaƙi ba, zai koma ne. Mun gane? Faman shariba minhum falaysa minni, duk wanda ya sha su baya tare da ni, ba zai tayi da ni tare da ni ba. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai dandana ruwan nan ba, fa innahu minni, to shine zai ta yaƙin nan tare da ni. Illa man tarafa ghurfatan bi yadi, sai wanda iba ne kawai da hannu haka ya dandana ya tsotsa. Amma wanda ya sha dai ya sha ya koshi, to koma za ya gida. Me yasa malamai suka ce, wasu sun ce ka su sha ruwan nan sosai su je ba za su iya yin yaƙi ba. Hikima ta farko kenan da ya hana su sha ruwa. Wasu suka ce a'a, shi abin da umarnin da aka ba shi cewa in aka tahi mai yaƙi kada ya tsaya magana shan ruwa, in dai mutum ya sha wannan ruwan to ya nuna cewa bai yi imani da tahiyar ba. Mun fahimta? To in kuma mutum ya sha, in mutum ya sha bai imani da tahiyar ba kuma ba za a tahiya ba, a maida shi gida ko wannan ba ahalin tahiya ba ne ba. Mun fahimta? Wanda kuma bai sha ba to wannan shine abokin tahiya. Wa ya ji tsoron Allah, umarnin da aka mai bai sha ba. Illa man gitarafa gurfatan biyari, sai wanda iba kafta ɗaya ce yayi, daga kafta ɗaya abin da ya kasa wannan babu matsala, amma abin da ya wuce iba da hannu haka, gurfa shine iba da hannu. Mun fahimta? Wannan Daluta yake cewa faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan bi yadi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Sai ga yadda aka zo aka ga wannan ruwa, ko da aka zo sai suka sha gaba ɗayan su, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Falamma jawazahu, lokacin da suka wuce, Huwa wallazina amanu ma'ahu, shi Talut da shi da wanda suka yi imani tare da shi suka kishe ruwan nan, sai suka wuce wannan ruwa suka ci gaba da tahiya. Qalu la taqata lana al-yawm, ya wa'incan wa'inda suka ki tahiya sai suka ci, qalu la taqata lana bi Jalut wa junudi. Shi kishiya wanda za a shugaban kafiran da za a yaƙa sunan shi me? Jalut. Shi kuma shugaban mummunai shine me? Talut. To shine su wa'ancan da aka maida su gida aka ce su koma, sai suka ce ku ta tahiya, ko kun tahi ma ba yadda za ku ci nasara ga Talut, ga Jalut, gara ma mu mu koma gida, ga kuna ƴan kaɗan, yaya za ku ci galaba ga waɗancan kafiran, ga sunan suna da yawa kuma suna da kayan yaƙi, ko kuma ba ku da kayan yaƙi. Kenan waɗanda aka ce ku koma gida su ne suke wannan maganganun. Shine qala allazi qalu la taqata lana al-yawm bi Jalut wa junudi. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, su kuma wanda suka yi imani suna tunanin za su haɗu da Allah, za su je su yi shahada, sai suke maida musu martani. Kam min fi'atin qalilatin, mutum nawa za a haɗuwa za a yi yaƙi, fi'a su ne ‘yan jama'a ‘yan kaɗan, fi'atun qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Sai kaga cewa kuna ganin cewa mu ba mu iya masu Jaluta da mutanen shi, to mutum nawa aka haɗu yaƙi, ‘yan mutane kaɗan suka ci galaban mutane masu yawa bi iznillah, amma da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To nan wurin kaga wannan aya tana karantar da mu abin da ya waƙi'ar da ta faru yaƙin Badar. Yaƙin Badar mutum nawa aka tai? Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'umma shi gaba ɗaya mutum nawa suka tai? Sannan su kuma kafirai mutum nawa suka tai? Annabi da shi da al'umma shi mutum 314 ne suka tai. Mun fahimta? Su kuma kafirai wancan lokacin Abi Sufyan da shi da al'umma shi kusan mutum 1000 da wani abu. Mun fahimta? Amma sai ga Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, suka ci yaƙin mutum 300 suka yi galaba ga mutum 1000. Kan min fi'atin qalilatin, so nawa aka samun cewa mutane ‘yan kaɗan su ci galaba kan mutane masu yawa. To wannan abu ba abu ba ne ba mai wahala wurin Allah. Allah in ya ga dama babu abin da za ya faruwa. Lokacin yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli yawan kafiran nan ya tsorata, ya ɗaga hannu yana addu'a yana ce, ya annaban Allah, idan ka bari aka kashe mu to ba za a bauta maka ba a doron ƙasa. Annabi yana faɗin wannan kalmomin, Umar dan Khattab ya zo ya ce ma ya annabi Allah wannan maganganu, Abubakar ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganganun sun yi tsauri da kake faɗa ma Allah su. Ma'ana ya ga ƴan kaɗan ne mu, kuma ga su su 1000 da wani abu, mu ƴan kaɗan 300 da wani abu. Yake addu'a, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Kafirai sun yi mu yawa, idan ka bari aka kashe mu ya Allah ba za a taɓa bauta maka ba a doron ƙasa. To kaga Abubakar sai ji wannan kalmomin sun yi tsauri, yake taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasbuka hasbuka, wannan maganganun sun yi tsauri, kana la tatawwal ala Allah, kada ka tsawaita ma Allah, kada ka tsawaita ma Allah, ka riƙa ga maganganu har su kai haka. Sai ga Allah subhanahu wataala ya aiko musu da mala'iku suka kama su, suka kama musu. Idza hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ke cewa wa laqad nasarakumullahu, lalle Allah ya baku cin nasara lokacin da kuka ta yaƙin Badar. Wa antum azilla, kuna ƴan kaɗan, kuna kaskantattu, ƴan kaɗan ne ku. Ka gani Allah subhanahu wataala ce muka taimaka muku kuka ci nasara, kuna ganin cewa ku ƴan kaɗan ne, an yi ƙarfin ku, amma muka aiko da mala'iku suka kama muku wannan yaƙin kuma kuka ci nasara. To shine na Allah subhanahu wataala ke cewa faɗan wa'annan bayan Allah, yaya za ku yi ku ci gaba galaba da su Jaluta da su da al'umma su, ai ko kun tai ba ku iyawa. Su kuma mummunai suke na maida musu martani suna cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Sai Allah ce
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Walamma barazu li Jaluta, lokacin da aka hito aka yi mubaraza da Jaluta da Talut, kowa ya kalli kowa, wa'annan jama'a suka taho, wannan jama'a suka taho. Me ke faruwa? Sai ga al'umma su ɓangaren Jalut, Talut, mummune kenan, suna cewa rabbana afrigh alaina sabr, ya Allah ka bulbulo mana Haƙuri mai yawa, mu jure, mu tsaya, kada mu ja baya. Kaga suke roƙon Allah, Allah ka kama mana, ka arzita mu da haƙuri mai yawa. Afriga alna sabran wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadigan mu kama gudu, ka tabbatar da digadigan mu, mu tsaya, kada mu ji tsoro mu koma. Wansurna alqawmil kafirin, kuma ka ba mu nasara akan wannan kafiran, saboda su suna ganin cewa 'yan kaɗan ne mutanen Talut, su kuma mutanen Jalut suna ganin cewa su masu yawa ne. Mummune suke addu'a, suna roƙon Allah, Allah ka arzuta mu da haƙuri, mu jajirce, mu tsaya. Allah ka tabbatar da digadigan mu, mu tsaya, kada mu gudu, kuma ya Allah ka kama mana game da kafiran, ka sa mu ci nasara. Sai Allah ce:
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah ke cewa fa hazamuhum bi iznillah, sai ga ya suka ci galaba kansu da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, sai annabi Dawud ya bayyana ya kashe Talu ya Jaluta. Wa atahu Allahul mulk, da ya kashe shi sai Allah ya bashi mulki, wal hikima, kuma ya bashi annabta, wa allamahu mimma yasha, kuma ya sanar da shi da abin da ya ga dama. To kaga cikin wannan al'umma, cikin ta annabi Dawud ya bayyana. Ga Allah ya nuna mana wa qatala Dawud Jalut, da aka wancan mutane da aka zo dama a jeran annabawa, annabi Dawud ya zo bayan annabi Musa ne. Mun fahimta? Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa cikin wannan kabila, cikin wannan annabawa, annabin al'umma wannan annabi ta bani Isra'il da suka ci farlanta musu yaki, cikin su annabi Dawud yake. Gaya can ba a faɗa mana ba, a furta kalmar Dawud ba ko so ɗaya, sai da aka zo wurin yaki. To dama nan ne ake gane gwarzo, dan a ta cewa mutai mutai mutai, to sai ka ga da an ta an fara, kai ne baya, kai ne za a fara roshewa. Amma wanda baya magana, shi da zuciya yake yake. Annabi Dawud na cikin su bai magana ba, sai ga shi ya kashe shugaban yaƙin nasu, shine Jalut. Shine Allah ke cewa qatala Dawud Jalut, annabi Dawud ya kashe wa Jalut, shine shugaban yaƙin nasu. Wa atahu Allahul mulk, sai Allah ya bashi mulki, ya zanto shine shugaban gaba ɗaya. Wal hikima, nan kalmar hikima na wurin ita ce annabta kenan. Sai Allah ya ba annabi Dawud hikima, kuma ya bashi zanto shine shugaban, ya zanto shine shugaban yaƙin gaba ɗaya. Wa allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama. Kenan nan wurin Allah subhanahu wataala bayyana da cewa annabi Dawud shine ya kashe wancan kafiri arne, shine Jalut. Walaula dafullahi an-nas ba'dhum bi ba'd, in ba dan ƙoƙarin mutane suke ƙoƙarin suna kare, suke yakan kansu ba, ke yakan junansu, la fasadatil ard, da ƙasa ta rushe, da zamani bai kawo gare mu ba, in ba dan da aka ta yaƙe yaƙe ba, aka yi ta ƙoƙarin musulmai tare da kafirai tun lokacin sahabbai, wannan su ta yi siyo me siyo yaƙi dan siyo shahada, wasu aka kashe su, wasu zo da ransu. Tun zamanin bani Isra'ila aka ta wannan yaƙe yaƙe, har abin ya zo gawa, ya zo ga sahabbai, har abin ya zo gawa, gashi Allah ya kawo shi gare mu. Dole ne ka tashi ka yaƙi addini wanda ba na musulunci ba. Mun gane, can an yi yaƙin da makamai, a kashe kafiri, musulmi ya kashe kafiri, ko kuma kafirin ya musulunta. Mun fahimta? To Allah ke cewa laula dafullahi nas ba'dhum bi ba'd la fasadat al-ard walakin Allah zu fadl al alamin. Sai dai Allah subhanahu wataala mai yawan falala ne ga mutanen shi, ga al'ummar shi, ga talikan shi, ga bayan shi. Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan yaƙi ga duk wanda ya kangare, ya ƙi musulunta, to a yaƙe shi. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Wa'anda ke yaƙan ku, wanda suka nuna cewa su ba su yarda su imani da ku ba, to wannan Allah ya umarne shi a yaƙe su. Tilka ayatullahi natluha alaykum alayka bil haqq. Wannan ayoyi ne, hujjoji ne ga sunan, masail kala kala, mu'jizoji ne muke shiro maka na annabawa ɗaya bayan ɗaya na gaskiya. Wa innaka laminal mursalin, lalle kai din ya annaban Allah kana cikin manzanni. Sai Allah ce ne.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah subhanahu wataala yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wancan annabawan da muka baka labarin su, faddalna ba'dhum ala ba'd, mun fiffita wasu annabawan sun yi wasu annabawan. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa wani annabin ba ɗaya yake da wani ba. Annabi Ibrahim ba ɗaya yake da wasu annabawan ba. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim ya zanto khalil. Kalma khalil, kalma khulla, siffa ce wadda ba kowa ba ne ba ya same ta cikin annabawa. Annabi Ibrahim shine farko. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya siffanta shi ya zanto shine mafificin annabawa, ƙarshen annabawa, sannan kuma ya zanto shine mafifici, babu wanda ya kai shi cikin annabawa. Mun gane, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe ne wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓo shi cikin zaɓaɓɓen, cikin ƙabila, cikin tsatso, tun daga Annabi Ibrahim har ya kawo Annabi Ismail, duka duka ƙalƙashin wa? Daga nan aka zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah subhanahu wataala kuma ya mishi falala, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa Allah ya shawarce ni in zaɓi cewa al'umma ta ta zanto rabin 'yan aljanna. Kaga nan zaɓi aka bashi, ba wanda aka ba wannan zaɓin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna cewa shine farkon wanda za ya buɗe aljanna, kamar da hadisi ya tabbata. Annabi ke cewa ati babul jannata, zan zo ƙofar aljanna, fa astaftihu, in nemi a buɗa mani. Wa yaqulu al khazin, mai tsaro zai ce mani, man anta, wane ne kai? Sai in ce ana Muhammad, sai in ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake ce bika umirtu alla aftaha ala ahadin gairaka, kai ne aka umarce ni cewa kada in saki in buɗa ma kowa sai ka zo. Kaga wannan babu falalar da ta kai wannan, da Annabi Ibrahim da Annabi Adam da Annabi Nuhu da kowane annaba suna can, Annabi shi za ya fara zowa bakin ƙofa. Kaga wannan faddalna ba'dhum ala ba'd kenan, an fifita kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a zowa filin tashin alkiyama, kowane annabi za a zuwa wurin shi a nemi ceto, kamar da makaranta cikin sahihaini. Kowane annabi za a zuwa wurin shi a nemi ceto, amma kowa ya kasa. Annabi da an zo wurin shi ya ce ana laha, ana laha, ni ne na cancanci in ba da wannan ceton, ni ne na cancanci in ba da wannan ceton. Annabi ke cewa zan zo ba wurin al'arshi, fa akhirru sajida, in zo in faɗi in yi sujada. Allah subhanahu wataala yake cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa rasaka, daga kanka, sal tu'ta, roki abin da kake so a baka, ishfa tushaffa, nemi ceto mu baka ceto. Annabi ke cewa wannan lokacin ne Allah zai bani wani maqam mahmud, asa an ya ba'asa ka rabbuka maqam mahmuda. To kaga wannan Allah ya fifita wasu annaba kan wasu, ba kowa aka ma wannan falala ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, lalle wancan annaba su ne muka fiffita wani akan wani. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya musu magana. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya ma Annabi Musa magana. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat, wasu kuma muka ɗaukaka darajar su, akwai wanda mun ɗaukaka darajar su. Mun gane, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, kun mun ba an Annabi Isa hujjoji da mu'jizoji wanda shi ma irin nashi ne aka bashi. Annabi Isa an bashi cewa zai shafi mamaci ya tashi, mara lafiya ya warke, mai zabaya ya shafi huskar shi, makaho ya shafi idon shi. Annabi Musa duk wannan Allah ya bashi wannan. Mun gane. To wannan shine wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka bashi ruhul qudus, shine mala'ika Jibril, muka bashi wannan, muka sa shi ya zanto ya kama mushi wurin tahiyya annabta shi. Walau sha Allah, inda Allah ya so, maka tatallallazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum min ba'di ma menene?
Min ba'di ma ja'at.
Min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, inda Allah ya so Da wa'ancan jama'an wasu ba su yaƙi wasu ba bayan hujjoji ta zo musu, bayan hujjoji ya zo musu, da wani bai yaƙi wani ba. Min ba'di ma ja'atumul bayyinatu walakin ikhtalafu, sai dai daga baya sai suka samu saɓani. Saɓani ne suka samu, in ba haka ba inda Allah ya so da ba wanda za ya yaƙan wani. Mun gane? Walakin ikhtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafar, sai dai suka samu saɓani, daga cikin su akwai wanda ya imani, akwai wanda kuma ya kafirce. Walau sha Allah, inda Allah ya so, maqatatalu, ba za su taba yaki tsakanin junan su ba. Walakin Allah ya fa'al ma yurid, sai da Allah subhanahu wataala yana abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya so. Ba wanda za ya ce ma Allah me yasa aka yi kaza, me yasa aka samu saɓani. Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya sa al'umma ta zanto tahiya ɗaya ba su an samu saɓani ba. Amma Allah ke cewa walakin ikhtalafu, sun samu saɓani. Fa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ya imani, wa minhum man kafara, daga cikin su akwai wanda ya kafirce. Allah ya ba mu labari ya ce kana nas ummatan wahida, farkon al'umma al'umma ɗaya ce tun daga annabi Nuhu, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Nuhu ba a taɓa samun saɓani ba. Mun karanta baya, kana nas ummatan wahida, kowane ne bisa tauhidi yake, kuma hankalin su, tunanin su tare, addinin su tare, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Nuhu ba a samu saɓani ba. Mun gane? To daga baya Allah subhanahu wataala da jama'an suka samu saɓani, sai Allah ya aiko musu fa basallahu nabiyina wa bashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko musu manzanni dan su aza su bisa hanya, su tsoratar da su, sai musu gargaɗi. Kenan bayan saɓani shi yasa aka fara aiko annabawa dan su yi wa'azi. Aka aiko annabi Nuhu dan ya yi mutane al'umma shi wa'azi. Amma kafin shi kana nas ummatan wahida, al'umma tunanin su ɗaya, al'umma ɗaya ce, addinin su ɗaya. Mun gane? To amma Allah yana yin yadda ya ga dama. In Allah ya ga dama sai ya bar su cikin tunani ɗaya, in Allah ya ga dama kuma sai ya sa su su rarrabu. Kuma da hikima ce ta Allah dan a gano wanda ya imani da gaskiya, dan a ga wanda ya imani imanin da ba na gaskiya ba. Nan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abinda muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah kai mu iko akan komi. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.